اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Talata.
Akwai wanda ya bada mazalƙwaila guda biyu, ya ce guda ta ladan. Ce wa Allah da aka ce Allah rahma.
Wanda ya kawo mu daidai 12 ga watan uku na miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam shekara 2024. Muna wannan masallaci na Dr. Aliyu na masallacin Juma'a domin ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin malaminmu Malam Muhammad Umar Gididi, alƙalin malamai, inda a yau za mu tashi a cikin Diya'u Tawili, mujalladi na 4, shafi 235 a cikin suratul Jin. Insha Allah muna fatan Allah ya shirya mana gaba da dukkan lamurra mu kuma abubuwan da ake karantar da mu. Allah ya karanta mu gani. A karan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu, wato wa uhiya ilayya annahu, kuma an aiko min wahayi cewa lalle yadda sha'ani yake, lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsayu, ya da'uhu, yana bauta masa, ya abuduhu, yana bauta mai, bi baɗani nahala, can wani rahi da aka ce ma baɗani nahala, saboda itacen dabinai da an ga rahin ana ce baɗani nahala. Kun san ana shiya suna da abin da a wurin. Ce ɗiya ko gawo ko rini ko wani abu. Yanzu da an ce gawo an sani. Ko dai ƙofar gawo a ce gawo ko gawon nama ko wani wuri, amma dai wannan sunan ya shahara da wannan abin da annan. To da ya tsayi baɗana nahalata yana bautar Ubangiji ne, kadu, aljannu sun kusace, ya kununa alaihi libada, su zama daddale wasu saman wasu. Lamma sami aljinnu tilawatahu, lokacin da aljannu sun kaji karatun nashi. Ai aljinnul mustami'una liqira'atihi, aljannun da ka sauraren karatun nashi sun kusaci su hau juna saboda matsotsoniya da kowa na son ya jiya. Bi kasarin lami libada lil jamhuri, ga mahi yawan makaranta sun karanta libada, jam'u libdatin ne. Wa lammiha lubada libni Amirin fi riwayati Hisham, amma bi khilafin anhu. Ibn Amirin ga riwayar da Hishamu ya yi gare bisa ga saɓanin riwaitowa, wasu sun ruwaito ba haka ba gare. Sun karanta lubada, sai ya zan jam'u lubdatin nashi. Lugatun wata luga ce fihi ga libdatu ɗin, shina da luga lubdatu da lamma. Ai kallaba da fi rukubi ba'alihim ba'ala, kamar yadda kahu yake, abin nan da aka azawa ga dabba don a hau. To haka sun kusaci su kasance ga hawan sashen su ga sashe, izdihaman, don matsotsoniya, hirsan, suna masu kwaɗai, ala sama'il Qur'ani. Suna ɗauka hali ko maf'ulun lahu. Amma mu aje shi hali don izdihaman ya taho dan matsotsoniya, wa hirsan, wanda bai haɗa da wawu ba. Sai mu ce izdihaman don matsotsoniya, hirsan alhalin su suna masu kwaɗai ala sama'il Qur'ani. Wal libdatu, abinda al libdatu, kullu shay'in talabbada ba'aluhu fawqa ba'alin, duk wani abu da ya daddale wani saman wani, shi al libdatu.
Aw kadatil arab talbadu alai, ko kuma Larabawa sun kusaci su hau juna li ibdali amrihi, don su ɓata lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zalla mirin na Laraba Makka ne, ba na aljannun ba. Lamma qala, sadda ya ce la ilaha illallah, sai sun kaji wata kalma sabuwa, tunda su abin da sun ka sani kowa na da abin bauta ta wanda ya son bauta ma, da mai bautar gumki, da mai bautar mala'iku, da mai bautar duk abin da ya so. To gashi an ce ba abin bauta sai Allah. To sun ji wata kalima sabuwa wadda ka son ta rosa abin da sun ka gada ga uwaye da kakanni, to sun kusaci su hau juna don matsotso ne ya da kwaɗan su rosa wannan lamarin su bata shi. An yi mitin, an cika, kowa ya zo. Awil qasiduna min aljinni wal insi, ko su qasiduna waɗanda aka karkatacci na aljannu da mutane, ya kununa libada, suna kasancewa masu matsotso ne ya kamar su hau juna ala idfa'i nurihi, akan su bice wannan annurin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alqur'ani. Wasan mahu Abdullahi, ya ambatai Abdullahi, ya ce lamma qama Muhammad, ya ce lamma qama Abdullahi, ya ce lamma qama rasulu ba, ce lamma qama Abdullahi. Dama ahabbul asma'i ila nabi Abdullahi, kuma ila Allah Abdullahi. Sunan da Allah ya so a ce ma bawa ne, shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so a ce mai bawa Allah bisa ga komai, dan ya kore duk wani abu na cewa ya cancanci bauta. Kada a bayyana muƙami, muƙamin ya ɗauke ka, kaga kamar ya wuce ubudiyyar. Da haka ko takarda zai yi sai ya ce min Abdullahi wa rasuluhu, daga bawan Allah kuma manzo ne Muhammad zuwa wani. Ko kai abin da zaka fara cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ubudiyyan nan dai ta gabata don ta kore duk wani wahami da zai ɗauka. Ish'aran bi tawadu'ihi, don ya sanar da kankan da kai ne almuqtali wanda ke hukuntawa liqiyamihi, ga tsayuwa ta ga bautar Allah. Wa fihi hassul lisami'ina, kuma cikin akwai kwadaitar da masu saurare alal iqtida'i bihi, ga su yi koyi da shi, su ambaci kanunsu da suna na kankan da kai ba na muƙami ba. Qala mujiban lil kuffari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana mai karɓa makafurai. Ga Hamza da Asimu sun karanta qul, wato umarni na ma Allah ba shi ce musu.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Qul, ka ce mujiban kana mai karɓawa lil kuffari, ko qala ya ma ce kina mai karɓa musu, inna ma ad'u rabbi, ni iyaka kawai in kira Ubangiji, wato la ad'u gairahu. Inna ma din ta hasri ta dukkan gane ta abin da ta gwadi tawayewa tsaye da abu. Inna ma ilahukum ilahu, kawai wanda ya ce bautar ku Allah guda. Inna ma ana basharun, ni iyaka mutum ne kawai. Inna ma ad'u rabbi, iyaka kawai in kira Ubangiji. Fama lil inkari wajhun, ashe ko babu huska ga musanya ma wanda ya kira Ubangiji ne. Alaman ya abudu rabbahu, wanda ka bauta ma ubangijinsa, rabbi fa ya ce, inda ko ada'ullah ya ce wani abu, to wanda ka tarbiya ta, wanda shi ya kaka ne ya talita ya tarbiya ta, ina cikin ciki ban san wanda an kai ba, yayi tanadi na hannun girma cikin ciki, an ka haifan kuma yayi tanadi na hannun girma, to shi nake bauta. Ko mutum yayi tarbiyyar ka ana mamakin kai mai da'a, bale Ubangijinka wanda ya talice ka. Fa laysa bi bid'in, wannan kuma ba fararren abu ba ne, ba ni na fara shi ba, ba bid'a ta ba. Bauta ma Ubangiji. Na iske manzanni da sun ka gabata da annaba duk suna bauta ma ubangijinsu, ba faro shi ne ba. Wala ushriku bihi ahada, ba ni hada komi da shi fil ibadati ga bauta.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul, Allah ce kuma ka ce musu, inni la amliku lakum darra, ni ban mallaki cuta ba gare ku, ko batar da ku ko jawo muku wata cuta. Dan ana ambaton sababi da musabbabi, kuma ana ambaton musabbabi da sababi. Bacewa shi a sababin shiga wahala. To ba zan jawo muku wahala ba, kuma ba zan tsirar da ku daga ba, ma'ana ban shiryar da ku ba, iya batar da ku.
Malaratan cuta yaka nihi au gayyan ko ɓacewa, don ɓacewa shi a sababin cutar. Wala rashada, kuma ban mallaki shirya ba, nab'an amfani kenan, saboda shi ko shirya shi a sababin samun amfani. Alma'ana la astadi'u an adurrakum wala an anfa'akum, ban da ikon in cutar da ku ko in amfanar da ku, li'anna lara wan nafi'a huwa Allah, da wanda ka cutarwa ya amfanar Allah, ma'ana shi ke shiryarwa ya batar. Wa ubbira anil awwal bismihi, an yi ibarar na farko da suna ne shine larru. Wa anil akhar, shi ko na ƙarshe an kai ibara ta bi ismi sababihi, da sunan sababi ne. Can da ya ce larru, maimako ya ce wala naf'an, sai ce wala rashada, don rashadu shi a sababin na isharan bil ma'ana yayin dan ya sanar da ma'anar biyu, a san cewa wanda ya shirya zai amfana, wanda ya ɓace zai cutu.
قل إني لن يجيرني من الله أحد. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Qul, Allah ce ka ce musu, inni lan yujirani min Allah ahad. Wannan Allah ka cama shi cewa dan ya kammala, to yanzu kuma ya nemi mutane su ma su kammala, ya jawo su zuwa ga tauhidi, su san Allah, kada su haɗa komai da shi. Akwai wanda ka ce shi ya dogara ma ga Annabi Muhammad. To Annabi Muhammad ya ce a faɗa ma bai iya amfanin ka, bai iya cutar, kuma umarni an ka bashi ya faɗa ma kai ba in amfani wani ko in cutai ba, ni kaina. Allah ce kulce musu inni lan yujirani min Allah ahad, ko ni ba wani ɗaya da ka iya agaji na. Lan ya dafa anni min azabihi, ba wanda ka iya tunkuɗe min wani abu na azaba Allah in asaituhu, in saba mai. Ni ma ina tsoron in saba ma Allah ya kama ni, balle wai ka saba mai ka laɓe da ni. Rashin sanin tauhidi na tsantsan tauhidi. Mutane jin Allah ɗaya suka yi, ba san Allah ba. Wanda ya sa Allah ba shi saɓon Allah wai ya dogara da wani ya cece ko ya agaza. Saboda wannan da kaka son ka dogara da shi ya hika tsoron Allah. To baka ko jin tsoro ka laɓe ga wanda ya hika tsoro. Ba wani ɗaya da ka iya tsirar da ni. Walan ajida min dunihi multahada, ko ba zan samu wurin laɓewa ba inda zan kauce ma azabar Allah. Don haka kowa shi ta kai ne. Haka ya ce ma Fadima da gwaggo ne da ƴan uwa ne da an ka ce wanzur ashira takal aqrabina, ka fara gargaɗi ga ƴan uwanka makusata. Don al'adar mutum in yana da ɗan uwa mai girma laɓewa shi kai gare shi yau da ya ga dama, wai ai wani na nan. Ya ka ce to fara da su. Ya ce ma ba sambo ne ƙanin uba ne, ya ammi inni la aguni anka min Allah shay'a, ni wallahi ban iya wadatar da kai komi daga Allah. Kai ƙoƙari kai imani ka bauta ma Allah don ka canza kanka. Wallahi ban iya ma komi. Ya amma ce magwaggo ne, wallahi ban iya miki komi. Sannan komo ga Fadima, ya Fadima ɗaya ta kike komi kika so na dukiya na wanda an nauke roƙan yan baki, amma game da lahira wallahi ban iya miki. Ni ban mallaki komi ba, walan ajida min dunihi multahada, ban samun wani madogara wani Allah. Multaja'an wurin laɓewa wa malazan da wurin dogara. An cago shi daga lahadu, kun san lahadu, wurin kaucewa. Sai an kai kabri sai a kauce gehe ne a kwarkware, ana ce mai lahadu. Saboda ko wani ƙwaro ya zo irin wazage da wani abu don ya ci abin da a cikin kabri, to an kauce an koma kwarkware bango na an aza shi can. Ba darar zai zuwa gare. Illa balagan, ni iyaka ta iyarwa min Allah daga Allah. Balagan ɗin nan ka'ina mai kasancewa min Allah. Istisna'i na togewa na daga la amliku, ban mallaki komai ba in ba iyar da manzanci.
Ai la amliku lakum darran wala rashadan illa balagan min Allah. Ban mallaki cutarwa ko shiryarwa ba gare ku illa iyarwa daga Allah. Wa qul inni lan yajirani, cewa ka faɗa musu ni kaina babu mai iya carsan, itiralin jumla ta da ta gitta litaki da nabi istida'a, don ta ƙarfafa kore ikonsa, cewa bai da iko ko ga kai ne bale ga wani. An nafsihi, daga kai ne ma. Aw koko illa balagan ɗin hizan istina'i na daga multahada. Ban da wurin kaucewa in ba na yi da manzancin da Allah ya aiko ni ba, shi ɗaya ka carsa. Ma'ana ban da wurin da zan kauce in ban iyar ba. Wato isa manzancin ga ɗaya an mahita gara. Ai lan ajida manjan, ban samun macera, illa an uballiga anhu ma arsalani, illa in iyar da abin da ya aiko ni da shi daggare. Wa risalatihi, da manzancin sa, adafi ne ga balaga bi taqdiri mulahin, wato balaga risalatihi, iyar da manzancin da ya aiko ni. Wal aslu, abin da asali, illa balaga risalati, sai i da manzancin sa kawai. Wal udulu, karcewa daga haka ba a kawo mulahin ba, ilal manzali, zuwa ga wannan da an ka saukar wanda yake yanzu, li zikril balagi, don a ambaci isuwa marratayn so biyu. Ya ce illa balagan, sannan ce wa risalati, cikin risalatu akwai ma'anar balagu. To kaga kuma an ambata so biyu, mubalagatan, don kai matuƙa. Li'anna kaunahu min Allah, don zama ne daga Allah, wa kaunahu balaga risalatihi, da zama ne iyarwa ga manzanci ne, mai ma ya qatalit tashmira lahu, yana daga cikin abin da ka hukunta a jajjaye hannuwan ƙawahu da na taggo don a iyar da shi. Zama ne daga Allah da kuma iyar da manzancin da karrara shi so biyu. Daga cewa eh lalle abu na da ya kamata a jajjaye don a aikata shi. Wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah da manzo, fil amri bit tauhidi, ga umurtar da aka yi a ɗayanta Allah. Duk wanda ya kauce ma ayoyin ga, ya ga awa tatsuniya ta akai, ko mu girman annabi abba mu sani ba, shi samu ganin bai iya yin komi. Akwai mai ganin haka, in ka ce ai manzo Allah ba ya iya tsaye, Allah bai san girman annabi ba. To kai ko baka san girman Allah ba, da baka ɗauki wani na iya agajin ka gare ba. Duk wanda ya saba ma Allah ga manzo, ga umurtar ga da aka yi mai ga shi ɗayanta Allah, ya ɗau Allah guda ne shi ɗaya ka iya komi. Izil kalamu fihi, don yanzu magana akan tauhidi take. To fa inna lahu nara jahannama, lalle wutar jahannama ta tabbata mai, la mahalata, ba makawa sai ya shiga wuta, duk wanda bai yarda da hakan ba. Khalidina fiha, kuma alhali suna masu dawwama, abin kaddara ma dawwama ciki, don halin muqaddari na tunda ba awa da shiga shi ba. Hali abin da aka shiga ciki ne, to yanzu ba awa da shiga wuta ba, hali ya zama muqaddari. Suna waɗanda aka kaddara dawwama su in sun shiga. Halin daga lamirin man, man ya asilla. Jama'ahu, ya yi mai jam'i, maimakon ya ce man ya asilla tun da can mubradina, wanda ya saba ma Allah wa rasulahu fa inna lahu, kaga duk nan mubradina ba lahum ya ce ba. To nan maimakon ya ce khalidan, sai jam'i ya ce khalidina. Ri'ayatan li ma'anaha, don kiyaye ma'anan man, don ita man ga lafzin ta take mubradi, amma ga ma'anar ta jam'i ta, don manufa duk wanda yayi haka, kaga ba guda ba ne. Khalidina fiha abada, suna masu dawoma ciki har abada, hatta iza ra'aw ma yu'aduna. Hatta din ibtida'iyya ta, amma ma'anar gaya gare.
إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Na'am, khalidina fiha abadan, hatta masu dawama na ciki har abada, har iza ra'aw, in suka ga ma yu'aduna, abin nan da aka kyace su da shi, min al'azabi, na azaba. Hatta ɗin ibtida'iyya ta, amma fiha ma'anar gaya, cikin ta akwai ma'anar gaya. Limuqaddarin, ga wani abu da za a kaddara, wato la yazaluna ala kubrihim ila an yarau ma yu'ad. Ba su gushewa suna kafircin, duk wanda aka faɗa musu ba za su yarda ba har sai sun ga abin ga da an ka kyace su da shi na azaba. Dalla alaihi ma qablaha, abin da aka gabanin ta shi yayi dalili gare. Ai la yazaluna ala kubrihim, sai sun ga abin ga da aka yi musu kyace da shi min al'azabi, na azaba, fi duniya, nan duniya su ga halaka ta zo, aw fil akhirati, ko can lahira su ga wuta. Fasa ya alamuna, amma ka bar su sani za su, da sannu za su sani, inda hululihi bihim, sadda abin ga da an ka kyace su da shi ya sauka gare su, don an kyace su da azabar duniya da ta lahira.
Cewa Allah na iya nutsar da su kamar yadda ya nutsar da na farko, yana iya hallaka su da ya hallaka na farko. Sannan kuma an kai musu kyace da azabar lahira. Dan in suna ganin lahira nesa, to in sun kaji tsoron azabar duniya suka musulunta, duk dai ai an yi sa'a. Za su san man al'afu nasiran, wa ya hiram ne mai taimako, wa aqallu adada, wa karamcin yawa, tunda su suna ganin ƙarfi gare su, yawa gare su. To in azaba ta zo suna ganewa an mai ramni, wa an mai ƙarfi, wa an ƴan kaɗan, wa an masu yawa. A huwa shin shi amhun ko su? Fa qala ba'alhum, sai sashe suka ce don izgili, mata hazal wa'ad, wai wannan kyace da haka yi muna na azaba wai sai yaushe? Fa nazala, sai aya ta sauka.
قل ندري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Tare suke. Kai ka faɗa cikin
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
To da suka ce ka dai faye tsoratar da mu kana cewa azaba azaba, shin yaushe azabar ga za ta zo? Allah ce kulce musu in adari, ni ban sani ba. In din nafiya ce tana da ma'anan ma. Ma adari ban sani ba, aqaribun matu aduna, ko abin gada an kake ku da shi yana kusa, min al'azabi na azaba, am ko ya ja'alu lahu rabbi abada, Allah ya sanya mai wata mudda mai tsawo ya zan yana da nisa, ban sani ba. Wato ni ma ba komai ni sani ba, akwai abin da Allah ya bar maka ne sani, don ba shariki ne nake ba, ba aboki ne nake ba, ba dan uwa ne nake ba, ni ma bawan shi ne kamar sauran bayi. Ai gayatan mai yiwa Allah ya sa mai wata gaya, wa ajalan ya sa mai wani ajali, la ya alamuhu, da babu wanda ya san shi, illa huwa, sai shi. Walakin nahu nazilun bikum qada, abin da dai na sani azaban nan za ta sauka gare ku yanke ba makawa, amma lokacin da za ta sauka wannan ba da sani da shi, dan ba ni kai ba, wanda kai shi ka sa ta alimul gaibi kajiya ya ce wanda shi ya san gaibi, ni ba ni ba. Ma gaba abin da ya faku anil ibadi daga bayi, fala yuzhiru, Allah bai cinka yadda ahadan wani mutum ala gaibihi ga gaibinsa, illa man irtala min rasulin, sai dai wanda ya yarda da shi na wani manzo na mala'iki, malakiyun aw bashariyun. Cikin mala'iku akwai manzanni irin su Jibrilu, ana aiko su a faɗa musu za a yi abu kaza lokaci kaza, ku je ku shirya kaza. To yana iya sanar da su abu kayan a yi, amma ba jinsin gaibi gaba ɗaya ba. Fa innahu yatli'uhu ala ma yasha min zalika, yana iya cinkayar da shi abin da ya so daga cikin gaibin, li yakuna lahu mu'jiza, don ya zama mu'jiza gare in manzo ne na mutum ya zo ya ce za a yi kaza, don in an yi abin nan ku ce a lalle yana da contact da Allah, don gashi ya faɗa mai wani abu da za a yi kafin a yi. Amma shi Allah yana da gaibin da yake ƙugare almuhtassi bihi, bai cinkayar da kowa shi. Wa huwa ma yata'allaqu bi zatihi, shine abin da ke da alaka da zati ne, wa sifatihi, da sihohinsa, wa af'alihi, da ayyukansa. Qalahu, ya faɗa fi gayatil amani. Wala yajuzu hamlul gaibi alal umumi, amma ba ya halatta a ɗau gaibi bisa gamewa kamar yadda wasu sun ka ɗauka. Ai Allah ya ce baya cin kayar da kowa gaibi ne illa man irtala min rasulin, don haka manzo ya san gaibi. A'a, ba umumul gaibi ba, abin da ya so shi faɗa mai don ya zama matsayin mu'jiza gare. Izin rasul, don manzo la ya alamu, bai san jami'al mughayyabati ba, bal al muradu, abin da aka nihi ba'alul gaibi, dan wani kaso na sashen gaibi, min zalika la yakuna lahu mu'jiza al mahsus, kuma wanda ake bantacce bi dariqil wahayi, kuma ko shi ta hanyar wahayi sai an aiko an faɗa mai. To abin da an ka faɗa ma kana cewa ka san gaibi.
Tunda ba kai ka sano shi, ai faɗa ma an kai. To ko an ka faɗa muku ai yana sano. Yanzu abin da a cikin raina gaibi na gare ka, amma in ni faɗa ma shi fa, sai ka ce ka san abin da a cikin raina. Dole ka faɗa min kayan in faɗa ma. Fala yamna'u karamatul awliya, amma wannan bai hana kuma karama waliyai. Waliyai suna da karama su ma bi ila'ihin da cin kayar da su ala gaibi gairihi ga gaibin waninsa. Kamar yadda Annabi Isa wata ran in ka to sai ya ce ai ka ci abinci kaza, kuma in ka koma za ka iske a kaza. Wa kaza ila gairihan, haka nan cin kayar da waninsu ala ba'alil mughayyabati da sashen gaibukka. Kal kuhani, kamar bokaye. Boka ya zo ya buga ƙasa da munajjami masana ilmin tauraro su ce za a yi abu kaza, sai kaga an yi hakan din. Lil ilmi bi asbabiha, ai don sanin sababban suna, in an ga kaza ya taho kaza kaza za a yi. Ko mutum ya dibi hadari ɗaya shiga yayi baki kuma shiga kafa zaki, ya ce kai wane kwashi kaya mu yi gida ruwa attahi. Kila ko gidan ba ku kai sai ruwa su taho, sai a ce ya san gaibi, ba sababba ya gani ba. Ko a zo a sa na'ura a diba a ce akwai abu kaza cikin cikin ka. Yanzu an ka zo likita na da abin da ya ka azama ga ɗan talabijin ce hace diba ha gari, ka diba ha ga hanjin ka da shiga ƙuraje nan ciki. Da an miki gare ka gani. To ai kaga sai da ya bincika tunda ya tambaya, ai tunda ya sa wasu alatu. Ba da zuwa ya kace kai ko ka faɗa min kaza ka damun ka. To ko ka faɗa mai kuma sai ya yi laƙe-laƙe, kaga ya tambaya. Ya tambaya kenan. Na'am. Ala anna karamatal wali mu'jizatun lirrasul. Bisa ga cewa duk abin da an mu'jiza ga manzo, to shi an ba wali iri ne shi ko karama ta kenan gare. Wal munajjimuna da mallaman tamrari waqafu sun tsayu ne ala ilmin akan wani sani ja'a da ya zo min rasulin daga wani manzo tun zamanin Idrisu, in kada asaruhu ko han wannan ilmin ya yanke, amma wa baqi ilmuhu fil halqi, sanin ya wanzu cikin talika har suna amfani da shi. Fa innahu lalle shi fa inna Allah ma'a ittila'ihi ala man sha'a, tare da cewa yana cin kayar da waɗanda ya kason ya cin kayar gaibin, kuma sai ya samu su tauyi. Yasluku yana shigar da rasada masu tsaro min bayna yadaihi gaba ga shi manzon da an ka sanar gaibi, wa min halfihi da bayansa. Sai an samu mala'iku da za su tsare shi, in ba haka ba ko ya mance ko shaiɗannan aljannu su zo su garwaye abin, su canza shi, su yi mabuɗi. Ko shi manzon in an ka sanar sai gaibin dan ya zo ya faɗai ya zama matsayin mu'jiza garai, to kuma sai an shigar da matsara. Ayyu da hilu ay yaj'alu yana sanya rasada mala'iku hafazatan matsara min bayna yadayar rasuli wa min khalfihi, ya hafazunahu da za su tsare shi min tahlid shayatin daga garwayawa shaydanu hatta ya bulgal wahaya har shi da wannan manzancin. Li ya'lama Allahu ala ilma zuhurin, don Allah shi sani cewa an qadabla sun ida risalati rabbihim, shi yasa yaka ba da matsala don ya ga cewa abin nan da ya aiko su da shi na gaibi don ya zama mu'jiza gare su, sun zo sun iyar da manzancin zuwa ga bayansa. Ilma zuhurin sani na hili, don shi Allah bayan sanin da ya yi na gaibi na kasancewa abubuwa kafin su kasance, to kuma akwai ilmi zahiri wanda hukunci ka biyowa bayansa. Duk wanda zai kafirta tun can kamin ya zo duniya, Allah ya san cewa in ya zo duniya kafirci zai, amma bai azabta shi bai yi kafircin ba, sai ya zo ya yi an gani ilma zuhurin, ilimi na bayyane almurattibu alaihi hukum, wanda hukunci zai biyo bayansa. Illatul liqaulihi, wannan cewa liya alama, lamun nan lamu ta'lilina, illa na ga cewa da yayi yasluku yana shigar da matsara gaba gare da baya gare, dan mi? Dan ya ga cewa san da manzanci. Ay liya alama nabiyul muha ilaihi an qad ablaga Jibril, dan shi annabin da an kayo wahayi gare ya san cewa Jibril ya yi da manzancin nan da mala'iku, mala'ikatun naziluna bil wahayi, masu sabka da wahayi, a san cewa sun yi da su ma manzancin nan kamar yadda an ka aiko su. Ka ƴan gungume su tare su su amshe ko su canza musu na shaidanun aljannu. Ru'iya an kiyaye ma'ana man bi jam'il lamiri, amma wannan au ba ta da huska cewa aule alaman ko Tafsiri na biyu ne kenan ko ga liya alama. Liya alama Allah, don Allah shi san manzanni sun iya, ko a'a don shi annabin da an ka aiko mu wahayi ya san cewa Jibrilu ya isa mai shi wanda an ka aiko shi, to ta yi huska. Amma a ɗauki tafsiri na biyu ga liya alama can. Liya alama don ya san an ƙadab langu sun ida risalati rabbin, shi wani shi Allah ya sani. To in shi Allah an ka ce ya sani, to ilma zuhurin kenan. Ko kuma don shi annabin da an ka isa ma manzanci ya san wa da Allah ba sai an ka kawo shi, don ga escort ya gani da waɗanda sun karako shi. Sai ya zan ru'iya an kiyaye ma'ana man bi jam'in lamiri da wa lamirin jam'in. An qadab lagu risalatu rabbi. Wa ahata Allah, Allah ya kewaye ilman. An shahi tamyizi. Allah ya kewaye sani bima ladaihim da abin da aggunsu, ai ladar rusul, abin da aggun manzannin, min shara'i na shari'o'i, wal ahkami da hukunci hukunci. Wa ahsa kulli shay'in, kuma ya lissafci komai adada. Tamyizi na muhawwalan anil maf'ul, wato ahsa adada kulli shay'in, ya lissafi adadin komai. Da halafil wujudi, wanda ya shigo cikin talikai, min ayyi alamin, ta kowane nau'in talikai, in alamul jinni, in alamul insi, in alamul mala'ika, kowane alamu dai wanda shine aka haɗa a ce alamina. Daga kowane talikai kana ya zan fa kaifa la yahidu bi ma la rasul, ta a abba zai kewaye ga abin da aggon manzanni ba. Wa adadan, shi adadan din tamyizun muhawwalun anil maquli, tamyizi ne da an ka juyar daga maquli, asali ne a hasa adada kulli shay. Tamma tafsir suratul jinn, tafsirin suratul jinn ya cika da nan. Sai suratul muzammil, ita ma Makkiya, wadda ta sauka a Makka, ayoyinta sun sauka kamin a yi hijira. Au ko illa inna rabbaka ya'lam, wannan ayar ta inna rabbaka ya'lamu zuwa ƙarshen ta, ita ba Makkiya ta ba, madaniya ce. Tis'a asharata, aya 19 ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Muzammil. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe, almutalaffifu fi siyabihi, wanda ya lulluɓe cikin tuhahi ne, hina maji'il wahayi lahu, lokacin zuwa manzanci ga rai, haibatan minhu, saboda tsoro da haiba da aga wahayin. Au koko ya lulluɓe ne huznan, don bakin ciki, hina qalal kuffaru lahu, sadda kafurai sun kace mai sha'irun, mawaki ne, sahirun, dan dabo. Rai ne ya ɓace, ya zo ya masassara ta taso mai, ya lulluɓe. Fada halahi baitihi, ya shiga gida ne, wa tazammala, ya lulluɓe, fi siyabihi, cikin tuwafinsa, hazinan, yana mai bakin ciki. Fa nazala alaihi Jibril, ya sabka gare, bi amril qiyami, da umurta ta shi tsayu, ila ibadati rabbihi, zuwa ga bautar Ubangiji ne. Aw tazammala siyabahu li yanama, koko ya lulluɓe da tuha ne don yayi kwana, har ya shiga kwana. Fa nazala alaihi al'amru bil qiyami, sai umarni da shi tashi ya zo. Ce kai wanda ya lulluɓe ya kwanta, ba kaga kwanci ba, tashi. Wa asluhu, asli ne almutazammil, udgimat ta'u fi zai, an ka shigar da ta'u cikin zai ya zama muzammil. Qumil laila, kayi tsayuwar dare, ai salli, kayi sallah, illa qalila, sai kaɗan. Nisfahu shine rabin dare, wato kayi tsayuwar rabi ka kwanta rabi. To in rabi zai kwanta, ya zan kalila? Ana ce ma rabi kaɗan? Eh, ana ce mai kaɗan in an kai la'akari da duka. Kaɗan na bisa ga duka. Badalun, badali ne min qalila, wa qillatuhu bin nazari ila al-kulli, karamci ne na 'yan an dibi dukan ne. Wal istisna'u, togewan, min al-layli, daga dare na, sai kaɗan na dare. Qumil layla illa qalilan minhu, sai an ka ce nisfahu, qalilu din shine rabi, badali ne, kamar an ce illa nisfahu.
Aw inqus minhu, ko kuma ka rage daga rabi, qalila kaɗan, ka dawo ma sulusi kenan, 1 bisa 3. Aw zid alaihi, ko ka ƙara bisa ga rabi, ka kai sulusaini, 2 bisa 3. Wa aw, wannan aw litakhayyiri, ta ba da zaɓi ce. An ba shi zaɓi baina qiyamin nisfi, tsakanin shi tsayuwar rabin dare, aw naqis anhu, ko abin da ya naƙasa daga rabi ya dawo sulusi, aw za'id alaihi, ko abin da ya ƙaru bisa ga rai ya kai sulusaini. Aw ko nisfahu din badali ne daga lailu, shi ko istisna'in daga nisfu. Wal lamiru, lamirin da a cikin minhu da na alaihi, lil aqalli, na aqallu din ne. Aw inqus min al aqalli, aw zid ala al aqalli min an nisfi, kamar sulusi kenan, shi aqallu min an nisfi. Fa yakunu at-tahayyiru bainahu wa bainal aqalli, sai hizan zaɓin da an ka bashi tsakanin rabi da aqalla min an nisfi din, kamar rubu'i. Wal aksar minhu, ko abin da yake yawa daga sulusin, kamar nisfu. Sai ya zan at-tahayyuru, bashi zaɓi, bainahu, tsakanin sulusu, wa bainal aqalli minhu, da tsakanin abin da yake karamci daga sulusu, kan rubu'i, kamar rubu'i kenan. Wal akasar, da abin da yake yawa daga sulusu, kamar nisfu kenan. Awil lamiru, ko lamirin lin nisfi, na nisfu ne. Sai ya zan wata hayiru, zaɓin, baina aƙalla minhu alal batti, tsakanin abin da ya fi ƙaramci daga rabin bisa ga yanke, ko sulusin ko rubu'in ko ma ba a ƙayyade ba. Wa baina ahadi amraini, da kuma tsakanin ɗayan al'amarin biyu, al aqalli wal aksar. Wa hadha al amr, amma wannan umarnin da an kai mai na shi tsayuwar sallah, inda jamhuri, gun mahi yawan malamai, lin nadabi, na mustahabi na, ba dole ba ne. Tsayuwar dare ba wajibi bace har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila, an ce a'a, lil farli, na farilla ne, waqata nuzulil aya, lokacin da aya ta sauka tsayuwar dare farilla na gare da kuma ma sauran al'umma, ga kauli na biyu. Au ko kauli na uku, farlun alal nabi khasa, farilla na amma ga Annabi shi kadai, ga sauran mutane mustahabbi na tsayuwar dare. Wa yu'ayyidu saniya, abin da ke ƙarfafa kauli na biyu na cewa tsayuwar farilla na lokacin sabka aya har ga Annabi har ga al'umma, ba shi annabi ba. Kauli na farko ya ce mustahabbi na ga Annabi da al'umma. Na biyu ya ce farilla na ga Annabi da al'umma da baya an ka shaye. Na uku ya ce farilla na ga Annabi shi kadai. To amma abin da ke ƙarfafa kauli na biyu na cewa sadda ayat ta sauka farilla na ga kowa, hadisi Muslim da ya karbo daga Aisha, inna qiyamal layli kana farlan bi awwali hadhihi sura, tsayuwar dare ya zama farilla ne ga farkon wannan sura. Fa qama Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsayuwar dare, wa ashabuhu, sahabbai ne sun yi haulan shekara guda, hattan tafahat aqdamuhum, har kafafunsu sun ka kumbure. Fa nasahahu akhir sura, ƙarshen sura ya shahe shi, fasara sai ya zanta ɗau'i. Can ƙarshen sura fa qara'a ma tayassara, shi ya shahe wannan. Fa qara'u ma tayassara min wa aqamu salata wa atu zakata, ku dai tsaye da sallar nan ta farilla, ku ba da zakka, shi sallolin dare ku yi abin da kuka yi. Intahi. Wakila, an ce nusiha anil umma faqat, shahe wadda an kai mai al'umma ɗaya an ka shahe ma shi Annabi faralcin tsayuwar nan gari. Qala Suhaili ya ce inna ma khadabahu Allah, Allah yayi zance da Annabi ne da muzammil, wanda ya lullubi, lil muladafati, don tausayawa, fil itabi, ga zargi. Zargi ne na aka ya kwanta bai tashi ya tsayuwar dare ba, amma sai an ka tausaya mai wajen zargin. Fal arabu, larabawa, idza qasadatil mulatafa fil itabi, in suna son su tausaya ma wajen zargi, sammul muhadaba, sai su ambaci wanda suka magana da shi bi ismi mushtaqin min halatihi, da suna wanda za a cago daga hali ne. Ka qaulihi alaihi salamu li Ali, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali da ya fushi da Fadima ya koma masallaci ya kwanta ga ƙasa. Zo Allah zo ya ce mai qum aba turabe, kai tashi uban turɗa, dan ya ga turɗa gaba ne ya kwanta ga ƙasa. Sai ya ambata da wani suna mushtaqi. Walit tanbihi li kulli mutazammilin, don kuma a faɗakar ga duk mai tattakewa cikin dare ya lulluɓe shi ta kwana ina hansani. Sai sai ambaci wannan mutazammilin, ma'ana ta biyu kenan.
Don mulaɗafa ga zargi da kuma halkar da masu tattakewa cikin dare su yi ta hansari. Raqidin lailahu, wanda ke kwana dukkanin dare ne, liyan tabi hadan shi ma shi halka ila qiyamil layli, zuwa ga tsayuwar dare. Warattilil qur'ana tartila, ka jeranta qur'ani tartila, jeranta kai shi guda guda, ma a tadabburi ayatihi, ba a karatu da sauri. Ai iqra'ahu ala muhlin, ka karanta shi akan jinkiri. Tartilan bi hurufihi, kana mai jeranta harufa ne, bi haisu ya tamakkanu sami'u min addiha, yadda in ma mai saurare na so yana iya lisaye su cikin karatun naka. Litta'ammuli wa tadabbur, don lura da yin taskai ga abin da ake karatu. Fi da qa'iqihi, ga abubuwan da ya ɓoye ciki, wa hikamihi, da hikimomi ne. Wa yakunu qiyamuka fil layli allazi huwa ashraful awqati ala akmalil ahwali. Don tsayuwar da za ka yi cikin dare, wanda shi dare shine mahi ɗaukakan lokuta, shi zan mahi cika haluka duka. Ka yi shi ne bisa ga hali cikakke. Shabbahal qira'atal mufassalata, ya kamanta karatu wadda an kai rarrabe, bisagari, da wushirya, almurattili, wadda ajere kamar haƙora wanda ajere masu wushirya an rarrabe, to su an murattil. Wa huwa al-mufallish, shine wanda adda wushirya. Tashbihu bil qahwani, kamar kamantawa da hure wanda a fari. Wa fi takidihi bil masdari, ƙarfafa shi da masdari, a ce tartila, ba an ce rattil ba, tartila. To ciki akwai dalili ala ijabihi, ga wajabcinsa. Wa annahu la budda minhu lil qari, ba makawa ga mai karatu shi shi guda guda bisa ga jinkiri yadda yake lura. Qala hunna safiya faɗi. Wa his sahihi, ya zo cikin hadisi ingantacce, anna qira'ata rasulullah, cewa karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ta zan bayyana tambayyane, murattala, kuma wadda an kajeranta ɗaya bayan ɗaya. Law sha'a ahadun, da wani mutum na son an yi idda ya lisa al hurufa, harufan da ya karantu, la'adda shi na kiran su. Qala al-Ghazali, ya ce at-tartilu, karatu da tartili ɗaya bayan ɗaya, a qarabu ila al-ihtiram, ya hi kusa gaba wannan karatun alhurma, ya hi girmama shi. Amma in kana samri kamar mai tamnar kara, babu girmama, babu ba da alhurma. Wa ta'sir, kuma ya hi tasiri fil qalbi, ga zuciya, min al-hazramati, da gai ne da gaggawa. Intahi. Wa qad qama alaihi salam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare ya taba tsayuwa lailatan, dare, da ayatin, da aya guda min alqur'ani, ta qur'ani, yukarriru hashina kwankoma. Da haka ba komi ya zama wata aya guda ita duk kai tsayuwa duk dare gaba ɗaya da ita, ana kwankoma ta don lura da abin da a cikinta, ko don wa'azi, ko don wani abu.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. صدق الله العظيم.
Inna, Allah ce lalle mu, sanulki, za mu jeho, ƙaulan, zance, saƙila, mai nauyi, alaika, gare ka, ƙur'anan, ƙur'ani kenan, muhiba, mai tsoratarwa, aura jihan fil mizani, ko nauyin nashi ga ma'auni mai rinjaya. Komi an ka aza ga sikeli, ga wagga kwacciya an ka aza ƙur'ani nan, ƙur'ani zai rinjaye shi. Bi razanati lafzihi, saboda nauyin lafzi ne, wa matanati, da ƙarhin ma'anahu, ma'ana tai. Au ko abin da aka nuhi da zance mai nauyi, shaƙan, mai wahala, bit takalifi, saboda ayyukan bauta na wahala da ke ciki. Cewa a yi azumi, ga kuma rai da son ci da sha, a yi sallah, ga rayuwa da son hutawa, a ba da sadaka, a ba da zakka, ga rai da son abu. Da wannan shi aka ce mata takalifi. To wannan ƙur'anin yana da nauyi, sai waɗanda Allah ya hore ma. Wa huwa itiralun, wannan gittawa ne jumlar ta yi liddilalati, don ta yi dalili, ala anna qiyamal layli min at-takalifi shaqa, cewa shi ma tsayuwar dare yana daga cikin ayyukan bauta masu wahala, don akwai daɗi ga kwana da daddare. To amma kuma a ce duk da haka ka tashi. Tana cikin takalihi masu wahala allati warada bihal qur'anu, waɗanda qur'ani ya tusgo da shi, li'anna al-laila mahallun lirahati, dan dare lokaci ne na hutawa, muhallin hutawa ne. To a ce kuma sannan zaka tashi kai ta bauta Allah, to akwai nauyi. Fa ihya'uhu bil ibadati, raya daren nan da bautar Allah, muladul liqabi, Ya saba ma abin da ɗabi'a ta ke so, ya yi kishiyar ɗabi'a. Don abin da ɗabi'a ta saba da shi da daddare ta kwanta ta huta, ya zan kishiyar ɗabi'a ke. Wa fihi iqazun, ciki akwai falkarwa lahu gare ala tashmiri ga shijajjaye. Wa tawdinan nafsi, da natsar da rai ala zalika, rai ta natsu da cewa akwai fa aiki gabanta. In rai yasa akwai aiki gabanai, to zai natsu ya mai da hankali. Inna nashi'atal layl, lalle can a tsantar dare, kamar an zaɓan mai kuma ba an ce shi tsayi rabi ba, to kamar ya ce wani rabi zan tsayi, na farko ko na ƙarshe, sai an ka zaɓin mai na ƙarshe, shi fara kwantawa, shi tashi can ƙarshen dare, domin tsatsantar dare ƙiyamuhu ba'da naumi, tsayuwa ta bayan an fara kwana, hiya ashaddu wada, ya fi tsananin dacewa, jin ka da zuciyarka da komai ya dawo. Amma in kai farkon dare kila kana an gaje za ka yi ka faɗi wani abu ba wanda aka son ka faɗi ba, dan yan an gaje ya ɗauke ka kana faɗin magana wadda ba ita ka tashi faɗi, ko ka yi kure karatu. To ka fara kwantawa, tunda an yi ayyuka da rana an wahala an gaji, to fara kwantawa can da daddaren in ka tashi ka yi salloli. Waɗa'an ai muwafaqatar sam'i lil qalbi, ya hi dacewa ji da zuciya, ala tafahimul qur'ani, bisa ga fahimtar qur'ani, li adami shagili, don nan babu wani mashagalci shagalci. Amma in farkon dare na yana yawa ma sai ka karbata sallah a ce ga wani na sallama, tunda dare bai yi ba wanda ba a iya tahowa a sallama ba. Aw asbata qiyaman, ko ya hi tabbatar tsayuwa, aw akasar kulfa, ko ya hi yawan wahala, shi aka nufi da ashaddu wada. Wa aqwamu qila, kuma ya hi daidaitar zance, a bayyana qila, ka hi bayanin zancen ya zama babu wani abinan galgaliya ta kwana ko an gaji. Ƙaulan ya hi zance bayyananne li hululil qalbi, saboda halartowar zuciya, wa hudu'il aswati, da kawaitar sautuka, komai yayi cin sauti ya tsaya. Wa adamil hawadiri, da rashin dirse-dirse na zuciya, ba wani tunani sa. Wal iltifat, da waiwayawa. Yaro ba zai ƙara ba ko shi taɓa wani abu kai wayo haga mina na kai dan dare yayi kowa kwana. Na'am. Wal ibn amirin wa abi amrin, can wurin ashaddu wada'an, ibn amirin da abi amrin sun karanta ashaddu wada'an bil maddi, ai muwada'atul qalbi, da ya ce wa zuciya, wal lisani, da halshe, laha gare ta, au fiha, ko cikin sallah. To me yasa kuma an ka zaɓan mai tsayuwar ta dare, ba a zaɓi sallolin da rana ba? Yace inna laka fin nahari sabhan ɗawila, ai da rana kana da ɗawainiya mai tsawo, ka kai nan, ka kai nan, ka kai nan, ka kai nan wajen larurori da naka da na mutane. Faragan aw taqalluban wa tasarrufan fi ashgalika, ko faraga ake nihi ko jujjuyawa, ka kai ka kawo ga shagalci shagalcinka, ɗawilan, ɗawainiya mai tsawo. Fa alayka bi ibadati rabbika layla, don haka muka umarce ka da bautar ubangijinka da daddare, dan da rana lokaci ne na ɗawainiya. Musta'arun, shi sabhan ɗin nan an aro shi daga sabahal farsu, wa huwa maddul yadaini fil jari, in doki yayi sassaka ya miƙa ƙafafu ne wajen gudana. Na'am. Wa dul tarshihun, an aro shi daga miƙa hannuwa ne ga gudu da kuma tsawo, cewa ɗawila shi ku. To wannan ɗawilan tarshihi na yawa isti'ara ya ƙara lulluɓe ta. Yace sabhan ɗawila, shi awwa ɗulu, kawo ɗulu a ce ɗawila tarshihu, ta zan isti'ara murashaha kenan. Wasu isma rabbika, sai mun dawo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.